Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 27. Saif ya sake kallonta sosai cikin ido, jin muryarta sak ta mata. Ya ce, "Ina so ku tura min bidiyon yanzu kuma ku goge shi." Ya faɗa a dake. Abbati ya ce, "Idan har ka haɗa mu da ita za mu yi hakan." "A'a, yanzu nake so." "Gaskiya ba za mu iya ba," Abida ta faɗa. Saif ya miƙe tsaye. Ya ce, "Ku shirya haɗuwa da ita, kamar yadda muka shirya gobe." Ya faɗa yana barin gidan ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Yana fita wayar Abbati ta yi ƙara, ya ɗauko ya ga sunan wani abokinsa ne. Ya saci kallonta, ya ga shi take kallo, sai ya ƙi ɗaga kiran. Ba ta ce komai ba, aka sake kira sai ya ɗaga ya ce yana zuwa. Abida ta ce, "A gurina kamar wannan rayuwar da kake yi, ci baya ne ba ci gaba ba. Muna da abubuwan da ya kamata a ce su muka dosa ba wannan ba." Ta faɗa tana kallonsa. Ya ce, "Ita rayuwar ‘yanci daban take, Abida. A da na samu wannan damar ne? Komai fa a rayuwa Allah ya tsara mana shi, kamar yadda malamai suke faɗa." Ba ta sake cewa komai ba, ta tashi ta bar shi a gurin. Ya biyo ta ya riƙe mata hannu, ya ce, "Ba za ki gane ba ne, na san abun da nake yi. Ba na so kina damun kanki a kaina, zuwa gaba za ki fahimce ni." A ranar dai bata bari ya fita ɗin ba, domin dai cewa ta yi wallahi idan ya fita za ta fita ita ma, kuma ba da komai a fuskarta ba, sai dai komai ya lalace. Ya san za ta iya kamar yadda ta ce, hakan ya sa bai fita ɗin ba. Suka zauna suka yi ta yin wasu ayyukan na online. Ba su yi tunanin da gaske Saif yake yi ba, sai da suka ga kiransa. Abbati ya shirya ya fita. A gurin da suka haɗu ranar suka haɗu da Saif ɗin, ya ce ya zauna a gurin za ta zo. Minti 8 da zama sai ga su tare da Saif. Abbati na ganin ta ya miƙe tsaye yana binta da kallo. Suna zuwa ta ce, "Shi ne wannan?" Saif ya ɗaga mata kai sannan ya bar gurin. Ta zauna tana sake kallon Abbati da yake jin tsanarta har zuwa ƙololuwar ransa. Ta ce, "Ka ci albarkacin bebi, faɗa min dukkanin buƙatunka." Abbati ya dake sosai domin dai shi ba irin wannan haɗuwar ya shirya ba. Ya ce, "Na gode sosai Hajiya. Sunana John, aiki nake so." Ta yi masa wani kallo na sama da ƙasa. Ta ce, "Aikin me?" "Kamar dai direbanki, haka idan da hali." "Ko ni bani da ikon ɗaukar wa kaina direba. Faɗi wani abun." Ya ce, "Shi kaɗai nake so, kuma na biyo ta hannun saurayinki ne, domin na san yana da wannan alfarmar a gurinki." Ta ɗan sake kallonsa kaɗan, ta ce, "Zan ɗauke ka, amma sai na yi magana da mahaifina." Abbati ya sake cewa, "Ba na tunanin zai ce komai idan kin ɗauke ni ɗin." A fusace ta ce, "Kaiwa, ka san ko wace ce ni? Da har ina faɗa kana faɗa? Ba don ma ka ci albarkacin shi ba, da har zan tsaya da kai haka ne?" Ya ce, "I am sorry. Abun da ya sa shi ne, ya ce min muddin shi ya kawo ni, to za ki bani aiki. Ka iya tuƙi?" Ya ɗaga kai. Ta ce, "Ina shaidar tuƙinka, ina takardunka na makaranta? Ba ni su yanzu na kai wa Daddy, zuwa gobe zai kira ka." Cikin Abbati ya murɗa da ƙarfi, ya ce, "To ai Hajiya, duk saboda wannan matsalar ne ya sa ya ce na zo nan ɗin." "Kana nufin duk baka da wannan? Shi ne zan baka aiki saboda baka da hankali, kai wawa ne?" Har ta tashi, sai kuma ta dawo ta ce, "Zan ɗauke ka tuƙi saboda Saif. Ina so ka dinga faɗa masa abubuwa a kaina ko da yaushe." Kasancewar ita ɗaya ta zo, ta ce ya mayar da ita gida. Suna tafiya Abbati ya faka ya shiga wani shago ya fito. Ya shiga motar ya kunna, ya juyo kamar zai mata magana, ya watsa mata faudar gusar da hankali. Ya juya kan motar ya nufi unguwarsu. Kafin ma ya iso, ya yi waya da Abida ta buɗe masa gate. Yana shiga ta rufe, suka shiga da ita har cikin ɗakin, suka kwantar da ita. Abida ta ɗame iya ƙarfinta, ta watsa mata mari, ta ƙara mata. Abbati ya ce, "Ai wannan bata san kina yi ba, ki bari ta farko." Ya koma motar, ya kwaso komai nata da ke ciki. Suka fito falo suna duba cikin jakar tata. Kuɗi ne har da wanda ba na Najeriya ba, da wayoyi har huɗu, da power bank, sai ga hoton Abida a ciki. Kuɗaɗen suka kwashe, sannan suka kashe gaba ɗaya wayoyin nata. Suka shiga ɗakin suka yi mata tsirara, suka bar ta a haka, suka sa kyamara sannan suka kulle ɗakin. A falo suka zauna kowa na kawo shawara. Uncle Gali kuwa, gaba ɗaya yanzu shi da kansa ya sauya musu taku.
Babu wanda ya san asalin abin da ya faru da shi da matarsa. Kawai dai ya zo gidan marayu ya sanar da cewar ta gudu ne saboda ta gaji da zama da shi. Duk da ba kowa ne ya yarda ba, amma wasu sun bayar da cewar ta gaji ne da halinsa, kuma gashi ba a dawowa gida yaji ya sa ta gudu. Gali yana daga cikin masu yi wa Alhaji Madu aiki, domin da shi da wasu daga gidan suke shirya komai. Tun yana nan garin Yalwa suna kawo masa ajiya, ko na kuɗaɗe ko na wasu abubuwan nasu. Duk lokacin da za a yi wannan harkar shine mai shirya komai. Iya ɗakin tsafinsa ne kawai bai sani ba. Ko shawarar yin gidan marayu a cikin garin Yalwa shine ya kawo. Ya yi mamakin abin da Anti Hinde ta yi. Farko ya so ya faɗa wa su Man da Mane cewar da sa hannun matarsa a lamarin su Abbati, amma ya san ƙarshe shi ma zai shiga cikin zargi. Tun a ranar da su Sef suka je gidan marayu har suka ɗauko shi, ya fara zargin abu. Duba da ya san har da Sef aka yi yaƙin zaɓe har Madu ya ci. Yanzu haka shi da kansa yake ɗiban yara ya kai, saboda yanzu Your Excellency baya samun zama, ko gidan marayun ma baya zuwa. Idan dodon ya buƙaci abu, sai a sanar da su a kai. Hakan ya sa lokacin da su Abbati suka dinga zuwa, ba sa taɓa ganin motar Alhaji Madu. Lamarin Anti Hinde kuwa ya bar shi a matsayin shirme, domin dai ya san babu yadda za a yi Anti Hinde ta iya komai. Domin shi yana mata kallon wata daƙiƙiya doluwa mara wayo, da kanta ma dole ta dawo inda yake domin ba ta da kowa. Babban abun da yake gabansa shine su Abbati. Yau yara uku ake da buƙata, ya kai ɗaya da safe, ɗaya da rana, yanzu zai kai na ukun. Haka kawai ya shigo ɗakin ƙananan yaran da suke ta wasansu, haske ta ko'ina. Ya fara dukansu, wai su yi shiru sun damu mutane. Da yake kowa ya san shi, sai kuwa kowa ya shiru, ya ce duk su fito waje. Haka suka fito yana bin su ɗaya bayan ɗaya, ya mari wannan, ya rankwashi wannan. A haka ya shaƙa wa ɗaya abun hanci, ya zube a gurin. Ya ce kowa ya tashi. Ya faɗa yana kiran ɗaya daga cikin yaran nasu na gidan. Ya ce kafin na irga biyar kowa ya shige ɗaki. Hakan ya sa kowa ya fara gudu, wasu na faɗuwa. A haka suka fita da wanda suka ɗauka ɗin. A daren ya kai wa Usman, sannan ya nufi gidansa. Hon ya ji an masa ta baya, ya juya ya tsaya. Safwan ya buɗe motar zai fita, ya kalli Anti Hinde da take bayan motar a zaune, ya ce ki kwantar da hankalinki. Yana zuwa suka gaisa, ya ce please ɗan uwa, dan Allah ina cikiyar wata yarinya ce, ko Allah zai sa ka santa? Gali ya ce gaskiya ni baƙo ne a ta nan. Safwan ya ce amma dai wani ya ce min wai a satin nan sau uku yana ganinta, tana yawo ta unguwar nan. Gali ya ce mu ganta? Yana dubawa ya ga hoton Abida. Sai da gabansa ya faɗi, ya kalli Safwan ya ce ina ka santa? Shi ma ya ce ka santa ne? Gali ya rasa mai zai ce, sai kawai ya ce a ina ka santa? Shi ma ya sake cewa ka santa ne? Gali ya kalli gefe da gefe, ya ga ba mutane da yawa. Ya ce yes, na santa, ni ma neman ta nake yi. Safwan ya ce are you serious? Gali ya ɗaga masa kai. Ya ce amma kai me yasa kake neman ta? Safwan ya ce wani boss na ne ya sa ni neman ta, wai ta yi masa sata ne. Waye? Gali ya faɗa. Bilal ne ɗan gidan gwamna Alhaji Madu. Shi ma ya ce waye saka ka neman ta? Ya faɗa masa Alhaji Madu ɗin ne da kansa. A nan take suka yi canjin nomba. Safwan ya dinga bugar cikinsa akan ya nuna masa gidansa, amma ya ce yana can ƙasa, wata rana za su haɗu. Haka ya shiga gidansa yana ta mamakin wannan lamari. Abida kuma a unguwar nan kuma a wannan satin? To kenan sun san yana nan kenan? To ko dai sun haɗu da Anti Hinde ne? Haka yake ta tunani har ya faka mashin ɗin ya buɗe gidan ya shiga. Sai ga wani yaro ƙarami a zaune yana kallo a TV. Yaron na ganinsa ya gaida shi kamar a tsorace. Bai ko amsa ba. Ya shiga ya wanka ya kwaɗa wa yaron kira da ƙarfi. Yaron na shiga ya bi ta bayansa. Gidan Yakubu. Da sallama ya shiga gidan nasa. Jin ba a amsa ba ne ya sa ya sake yin wata. Ya shigo falon ya ajiye ledojin hannunsa yana ci gaba da sallama. Ganin haka ya sa ya nufi ciki. Ya kama ɗakin Yusra ya tura ya ji ta a rufe. Ya tura ɗakin Saddiƙa ya same ta tana barci. Ya ƙaraso yana kallon tsohon cikin nata, wanda kallonsa kawai na sa ya ji shi ɗin fa wani ne. Ya zagayo ta ƙafafuwanta yana matsa mata. Ta buɗe ido a hankali, ta sauke a kan nasa. Ya sakar mata murmushi, ita ma ta mayar masa tana hamma.
Ya ce, "Sannu, kin tashi?" Ta ɗaga masa kai. Ya kama hannunta suka nufi toilet, ta wanke baki da fuska tana tafiya da ƙyar. Ya ce, "Ina Yusra ne?" Ta sake yin hamma, sannan ta ce bata sani ba. Suka dawo falo, ya buɗe mata tsiren da ya shigo musu da shi, tana ci yana mata sannu. Yusra ta yi sallama ta shigo, wanda dama sun ji tsayuwar motarta. Kallo ɗaya ta yi musu, ta ja tsaki ta samu guri ta zauna, ta fito da namar kaza da yogurt. Yakubu ya ce, "Daga ina kike? Ban san kin fita ba." Ya faɗa yana kallonta. Ta ce, "Har ka isa ka hana ni fita? Ko kuma na nemi izinin fita ne?" Ya ce, "Amma dai ba aiki kika je ba ko?" "To ina na je idan ma ba aiki na je ba? Ita ta faɗa maka gurin da na je, ai ta sani tun da tare muke zuwa." Saddiƙa dai bata ko tanka ba, sai ci gaba da cin namanta da take yi. Sosai wani irin tsanar juna ta shiga tsakaninsu saboda wannan cikin. Babu irin roƙo da faɗa mata illolin da ke tattare da yin cikin nan ba ta yi ba, amma Saddiƙa ta ce sam, ta bi mata ta bayan gida ma, amma abun yaƙi, hakan ya sa ta ji ta tsane ta. Idan ta buɗe ido ta ga wannan cikin, ji take kamar ta mutu. Ita kuma Saddiƙa har yanzu bata ko ji ɗigon son Yusra ya fita mata ba, kawai tana kama kanta ne. Sannan wasu lokutan ta san Yusra na da gaskiya, sai dai tana tsoron cire ciki. Duk abin da za ta mata, ba ta ko tankawa, domin dai ta san cikin ne ba ta so. Abun hannunta kuwa tuni ta daina ci, ko ta kawo mata abu sai dai ta yar. Har Yusra ɗin ta gane, hakan ya ƙara baƙanta mata rai. Har yanzu Saddiƙa ba ta yarda da Yakubu har sai ya zuba mata magani, kuma bata taɓa ankara ba. Da yake yanzu komai take so yana mata, ga kulawa, wanda duk tana biye masa ne domin Yusra, ba don tana son sa ba. Duk lokacin da za ta asibiti, shi yake kai ta a mashin ɗinsa, saboda Yusra ta hana ma wani ya taɓa motar. Tashi ta yi da nufin barin falon, jin yadda Yusra da Yakubu ɗin suke ta mayar da maganar har tana yi kamar za ta mare shi. Shi ma da yake yanzu ya iya tsayawa ya gaya mata magana, sai mayar mata yake yi. Ta zo za ta wuce, Yusra ta sa mata ƙafa, sai kuwa gata ta faɗi da ƙarfi ta ciki, kuma akan teburin da sai da ya karye. Nan take jini ta hanci da baki har ta ƙasanta. Ita kanta da ta yi abun ta tsorata. Yakubu da bai ga abun da ya faru ba, ya kurma wani uban ihu yana kiran sunanta. Ita ma Yusra ɗin ihu take, duk sun rikice. Ya ɗago ta ya ga yadda jini ke fita har guri uku. Ya ce, "Yusra, mota, asibiti!" Ta ɗauki makullin motar ta yi waje, shi kuma ya ɗauke ta ya yi waje da ita yana kuka. Har suka isa asibitin Yakubu kuka yake yi, ita ma Yusra ɗin kukan take yi har ma ya fi nasa. Da sauri aka tarbe su har cikin ɗakin taimakon gaggawa. Yakubu da Yusra suna waje kowa na kuka. Wani likita ya fito ya kalli Yakubu, ya ce, "Kai ne mijinta?" Suka haɗa baki shi da ita gurin amsawa. "To za a yi mata aiki yanzu, muna so ka saka hannu a nan." Yakubu ya karɓa ya sa hannu. Likitan ya sake cewa, "Zan turo wata daga cikin ma'aikatanmu, za ta faɗa muku abun da ake buƙata yanzu, please." Yana faɗa ya shiga cikin ɗakin. Ba a jima ba kuwa sai ga wata mace ta ƙaraso gurin, tana tambayar su ne suka kawo wata mai ciki yanzu? Bayan sun amsa, ta ce su biyo ta. Nan suka biya komai na aikin har da jinin da za a saka mata, sannan suka dawo ƙofar ɗakin. Kusan awa 3 kenan likitan ya fito, yana cewa an mata aiki cikin nasara an samu yara biyu. Har za su shiga, ya ce su tsaya za a sauya mata ɗaki, domin uwar bata farko ba har yanzu, kuma su je su kawo kayan jariri da abubuwan buƙata. Lokacin da suka shiga ɗakin, Yakubu ya nufi gurin da yaran suke nannaɗe da tawul duk mata. Ita kuma ta nufi gurin da Saddiƙa ke kwance kamar gawa ga ledar jini a hannunta. Ba ta ko iya motsi, sai kawai ta fashe da wani irin kuka tana taɓa ƙafarta. Ta juyo ta kalli yaran, farare tas da su, jikin uwarsu, sai kuka ya sake kubce mata. Fita ta yi daga asibitin ta nufi gida. Tana tafiya tana kuka har ta ƙaraso gidan ta shiga ɗakin Saddiƙa ta duba, sai kuwa ga kayan jarirai da ta tanada. Tana kwashewa tana kuka, ta haɗo har da kayan Saddiƙa ɗin, ta yi girki ta dafa ruwan zafi, ta saka komai a mota, sannan ta rufe gidan ta nufi asibiti. Har washe gari bata farko ba. Zuwa lokacin ko babu wanda ya san da haihuwar, domin duk a asibitin suka kwana. Sai a kwana na biyu ta farko, sai da suka kwana 5 kafin aka sallamo su. A washe garin ranar ne ya je har Yalwa ya sanar da haihuwar. Nan aka yi ta masa murna da son barka.
Ranar suna kuwa, iya wanda suke aure a garin Yarma ne suka zo, sai maƙwabta da kuma sauran mutanensu, domin har da wasu daga cikin abokan harkar tasu, duk Yusra ta gayyato. Yara suka ci sunan Hassana da Husaina kamar yadda uban nasu ya ce. Babu laifi ta samu kyauta daga gurin abokan nasu, kuma ita ma zuwa lokacin ta warware sosai. Sai lokacin ma take ƙara gode wa Allah da ya sa bata zubar da wannan cikin ba. Domin idan ta kalli yaran kawai wani irin farin ciki ne ke narkar mata da zuciya. Iya ƙoƙari Yakubu ya yi, saboda ya ji daɗin wannan kyautar da Allah ya bashi. Wani irin ƙaunar uwar da 'ya'yan ne ke shigarsa a kullum idan ya kalli yaran, har da kukan farin ciki. Daga cikin ma'aikatan gidan marayu aka turo musu wata tsohuwa wacce za ta kula da jikin mai jegon da kuma wanke yaran. Bayan kwanaki da yin suna, tana ɗaki tana ba wa yara abinci, Yusra ta shigo. Zama ta yi tana kallon yadda Saddiƙa ɗin ta ƙara wani haske, ga jikinta duk ya sauya. Ta kafe abincin da yaran ke sha da kallo, wani irin kishi na kama ta. Take ta manta da abun da ya kawo ta. Ta ce, ya kamata fa ki rage ba wa yaran nan wannan abun, ki nemi madara domin kar su lalata miki jiki. Saddiƙa dariya ta yi tana miƙa mata wacce ta gama bawa ɗin, ta ɗauki ɗayar. Yusra ta bi yarinyar da harara har cikin zuciyarta kishi take da ta gansu suna sha. Tana son yaran sosai, amma ita sam ba ta son duk wani abu da zai raɓi Saddiƙa. Ba ta sake shiga tashin hankali ba, sai da ta ga yadda Saddiƙa ɗin ke son yaran, motsi kaɗan ta kafa musu. Ta ce wani irin ɓata jiki kuma ana zaune lafiya, yara da abincinsu? Saddiƙa ta faɗa da sigar wasa. Sai lokacin ma Yusra ta tuna da maganar da ta shigo da ita. Ta ce yawwa Saddiƙa, shawara na kawo please, amma dan Allah kar ki ƙara watsa min kunun tsami a fuska. Saddiƙa ta tsare ta da ido, ta ce kin san dai aure ne a tsakaninmu ko? Ta ɗaga mata kai. Ta ci gaba da cewa kin san dai auren Yakubu da muka yi ba mun yi domin zama ba ne, bare kuma batun aihuwa ko? Nan ma ta sake ɗaga mata kai. Ta sake ci gaba da cewa mun ji cewar yaran nan Allah ne za su zo duniya kuma sun zo. Sannan duk abubuwan da suka faru a baya a bar shi a matsayin kuskure. Domin gaba ɗayanmu mun yi laifi duk da cewar da ke ce kika yaudare ni. Ta faɗa da wasa. Saddiƙa dai ta yi murmushi tana son jin asalin maganar. To ina so daga yanzu za mu fara zaman aurenmu ne da ke. Kin ga wata 2 ya rage mu amshi kuɗaɗen hannun su Hajiya. Kawai mu karɓa shi kenan. Ta ƙarasa tana tafa hannu, wanda ya sa yaran da suka fara barci ɗaya ta ɗan motsa. Suka kalle ta a tare. Yusra ta ja tsaki a fili. Saddiƙa ta ce ki magana a hankali kar su tashi. Domin ɗaya na tashi za ta tashi ɗayar. Ta faɗa tana ajiye ɗayar da ita ma har ta fara baccin. Saddiƙa ta ce Yusra, abin da nake ta son ki gane kenan kin ƙi. Ke kin san ina son ki sosai. Duk abin da yake faruwa ba yin kaina ba ne. Yusra ta ce ba yin kanki ba ne shine har da ciki ko? Ai wallahi kin bani mamaki. Kawai dai a daina dawo da abin da ya wuce ne, amma tabbas kin cutar da ni har abada. To yanzu dai komai ya wuce ɗin kawai. I am sorry. Faɗa min abin da kike so love. Yusra ta ce to komai fa ba zai wuce ba har sai mun kai yaran nan gidan marayu can Yalwa. Domin dai gaskiya ina kishin su a kanki. Duk wanda zai raɓe ki ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Don haka kawai a kai su gidan marayu. Tunda mu ma a can muka yi rayuwa har muka kawo nan. Ta faɗi asalin abun da ya kawo ta ɗin. Saddiƙa ta kalli yaran da take jin son su har wani ratsa cikin ranta yake yi. Ji take anya kuwa za ta iya yin ko kwana ɗaya ba tare da su ba kuwa? Sai kuma wani irin tunani ya zo mata na minti 2. Shin da gaske akwai uwar da za ta iya haifar ‘ya da cikinta kuma ta yakice ta saboda wani dalili nata alhalin tana raye? Shin ita ma da gaske tata uwar tana raye ko dai ta mutu ne? Shin anya mahaifiyarta ta ji irin abin da take ji kuwa akan wannan yaran nata? Dole ta yi wa Yusra uzuri domin bata taɓa haihuwa ba, bata san zafinsa da kuma daɗin 'ya'yan ba ne. Amma dai da a ce da gaske ta sani, da ko kusa ba za ta iya faɗin wannan maganar ba. Sai ta ce gidan marayu fa kika ce Yusra, alhalin ni da na haife su ina raye? To masha Allah, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta.
Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.